Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Waye Baiko, kashi na 24 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karantowa. Yana ajiye ta mika mata 500. Ta ce, "Kana shagwaɓa ni fa, ta safe 1000, ta yamma 500, sai ka ce matar gwamna. A rayuwar nan so kake ta Allah idan ta kasance babu kai na sha wahalar rayuwa." Ta windo ta shigar da kanta ciki kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Lila, Allah ya baka tsawon rai da lafiya, ina son ka wallahi." Lele ya daɗi kamar an masa bishara da gidan aljanna, bai taɓa jin ta ce tana son shi ba. Sai yau ya san dai tana son shi ga yadda take nuna mishi. Gemunsa ta ja kaɗan ta ce, "Allah ya ƙara baka lafiya." Lele har da wani fari kamar mace, shauƙi ya kwashe shi. Dariya ta yi ta sake tsira mashi ido kamar za ta shige masa fuska. Ta ce, "Lele, ka tafi mana, ka tsaya kana kallo na." Yana dariya jin daɗi. Ya ƙara jingina da jikin motarsa, ya wani harɗe kafa, hannayensa runguma a kirjinsa, yana jan gemunsa yana ƙare mata kallo. Sai murmushi take zubawa tana ɗan kallon gefe da gefe saboda Lele ya kafe ta da ido. "Kin hana ni tafiya ko? Kalli abin da kike mini, kalaman nan naki ya min daɗi. Ji nake kamar kan in koma in ta zama a nan." Ganin lokaci zai kure ya buɗe mota ya shige ciki. Ta ce, "Sai na dawo." Ɗaga mata hannu ya ta juya ta wuce. Sai da ya ga har ta shige sosai ya daina kallon ta, ya shige mota ya bar makarantar. Da abin da suke yi akan idon Basma wacce ke cikin mota tare da 'yan dabanta. Wani kishin Hamida ne ya sake ninkuwa a ranta. Suna baya sun buya a cikin mota suna kallo, Basma hawaye zubo mata. Cikin 'yan daban ne ɗaya daga ciki ce, "Gaskiya suna burge ni. Yana son matarsa, ita ma tana son sa. Ni in ba a rediyo ba ban taba ganin so irin wannan ba. Ki daina kuka Basma, kar ki ga wai mata suna kuka a cikin fim ki ce ke ma za ki yi akan namiji, ƙarya ne, wasan kwaikwayo ne. Yi suke ana biyan su kuɗi, kuma ba kukan gaskiya suke ba. Kar ki ga suna yi. Su yi suke yi don a biya su, kamar baki san me duniya take ciki ba. Ai su kuɗi ake biyan su, kuma ba hawaye suke ba, ruwa ake zuba musu su ta yi, ba na gaske ba ne. Ba ku da aiki yanzu sai kwaikwayon yan fim. To su ma duk ƙarya ce kawai, kuɗi suke samu. Gashi zaki kwaikwaye su ki bata hawayenki a banza." Tas kake ji Basma ta kwashe shi da mari. Ta ce, "Baka san so ba, an faɗa maka so shi ma wasa ne? Wa gaya maka kwaikwayon wasu nake yi? Na gaske nake yi." Ɗayan ne ya ce, "Ato komai yanzu ba su ake kwaikwayo ba, daga an ga fim sun yi abu sai a ara a yafa." Basma ta ce, "Ba ku san aikin ku ba wallahi, ku je na fasa, ni zan yi da kaina." Suka ce, "A in dai kin bar mana kuɗin ai kenan. Nan dama mu ba mu taɓa kisa ba, shaye-shaye muke yi, shi muka iya. Amma kin zo kina nema ki sake samu wani aikin. Mun san fa ke ce kika kashe matarsa ta farko, kika ɗauko 'yan daba tun daga Lagos. Hausawan Lagos kika yi haya, za ki sani ne." Wasu mace ta kalle sa tsorace amma ta fusge tunda tunaninta ba su da hujja ko kotu aka je, saboda haka ko za ta mutu ita ma sai ta kashe Hamida. Anan suka rabu da 'yan daban. Basma bindiga ta nemo, aka ce za a kawo mata ta biya kuɗin. Ta ce babu komai, in dai za a kawo mata to za ta ba da kuɗin. Mijin da Basma za ta aura, Alhaji Sa'ida, hamshakin mai kuɗi ne. Yana da mata ɗaya da yara biyar. Gidan da Basma za ta zauna daban ne idan kara mata shi a Abuja. Amma san ba shi ne a ranta ba, kawai ta gaji rashin aure ne. Ta fi so ta yi auren tunda mai kuɗin gaske ne. Ko an gano ta yi kisan kai, shi zai fita ya shiga ya ba da cin hanci a sake ta. Saboda ƙasar haka take, shi yasa ma take so kawai a yi a ɗaura auren, ranar da za a kai ta gidan miji, ita kuma ranar ta ɗauki alkawarin za ta gama da Hamida. Motar ta ja ta koma hotel kafin gobe ta bi jirgi ta koma gidansu, wanda babu wanda ya san me take kullawa. Duk an yi zaton shirin aure take yi. Kuɗin ma idan an bata na gyaran jiki, yan daba take bawa, ba gyaran jikin take ba. Ammar tare suke da Nabil suna ta zuba hira da yanda za a haɗa komai na auren Ammar. Nabil agogon da yake ɗaura a hannun shi ya kalla ya ga ƙarfe 5, yanzu an tashi sa Hamida. Tashi ya ce, "Zan je in ɗauki matata." Ammar ne ya dariya ce, "To waye ce ta sace?"
Nabil ya ce, yaro tawa ba irin taka wace, ba za ka sami irin matata ba. Har mota Ammar ya raka shi yana dariya. Ya wuce makarantar sa Hamida, ya ganta a tsaye tana jiran a zuwa ɗauke ta. Da wasu wanda suke gefenta su ma jira suke a zuwa ɗauke su. Wata Khadija ce wacce ta damu sai ta yi ƙawa da Hamida. Duk da ba ajin su ɗaya ba, haka kawai ta ji tana ƙaunar Hamida. Ta ce, ya sunan ki dan Allah? Hamida Kabir Nabil. Suna mai daɗi, Khadija ta faɗa. Hamida har da cewa na gode. Ita ma ta ce, sunana Khadija. Kuma in ba damuwa ina son mu riƙa gaisawa don Allah. Hamida ce ta kalle ta ta ce babu komai. Tana ganin tsayawar motar Nabil ta nufi wajen motar. Fitowa ya tare da buɗe mata ya ce, sannu Fifi. Yau lele na ta shiga ya rufe ya koma ya shiga mota ya ja suka tafi. Hamida ta ce, yar gata ce ni, babu wani nisa da gida amma sai an kai ni kuma an ɗauko ni. Allah ya ɗaukaka ni, na gode lele. In kawai ya furta, gobe za a fara kai ki. Kafadarsa ta dafa tare da cewa gaskiya zan yi missing ɗinka. Yanzu shikenan wanne zai riƙa kai ni? Dariya ta bashi yanda yanzu komai sai ta riƙa wani saka turanci. Kuma hakan yana mishi daɗi sosai. Kallonta ya ce, Allah sarki, ashe dai Shehu ya yi ƙoƙari, ya ɗan yi abin kirki. Hamida ce ta ce, ai Shehu wallahi yana da baiwar koya karatu. Duk daskarewar kwakwalwata sai da ya tashe ta. Ya dai ɗan abin kirki. Wallahi ya yi kan ban ji daɗi da Shehu ya zama haka ba. Ta wani ɓangaren yana da hali mai kyau. Don lalacewar mutum baya rasa wani halin kirki. Nabil ne ya ɓata rai ya ce, ni fa me yasa kike yabon wani a gabana? Murmushi ta saki ta ce, ya haƙuri na manta mijina mai kishi ne. Bai kula ta ba ta girgiza kafaɗarsa ta ce, na ce ka yi haƙuri lelena. Na ga kawon daina kula ni, hirar mu fa muke yi. Amma yanzu kalli yadda ka sha kunu daga yaban shi, kuma fa kai ka fara maganar shi. Waka ta saka a cikin motar tasa, waƙar soyayya ce, tana bi tana murmushi. Ta ce wannan waƙar sadaukarwa ce zuwa ga lelena. Tana yi tana ɗan bin waƙa. Kin ga fa tuƙi nake yi, kake ja mi hatsari. Kin wani sa waƙa kina wani tafa muna bi, ki bari sai mun koma gida mana. Suna zuwa wajen Danja, Danja ta tsayar da su. Basma ita ma da motar ta ta tsaya a settings tana kallon Hamida. Ji take kamar ta ɗauke ta da bullet amma ba ka mata bindigar ba. Nabil ne ya ɗan leka fuskar Hamida yana dariya. Hannaye biyu ta sa ta rufe fuskar ta yana kallon ɗaya hannun ya ido biyu da Basma. Kallon ta yayin da ta kafe su da ido. Hamida ma gefen ta kalla ganin yana kallon wajen sai ta ga Basma ta jawo shin Nabil ko tsawon so ne ya motsa shi yasa ya tsaya yana kallon ta. Gilas ta sauke kamar yadda Basma ta sauke nata. Ta ga Basma ta lula tunani, ta dan bigi mota ta dawo firgi ta kalle ta ta ga ta rame sosai. Hamida ce ta ce, kwandala a ajiye min a cikin ga kwandala ta a ajiye min a cikin kashin wuyan nan. Baki da lafiya ne ko tamuwa ce ta kama ki? Ana ba da kiɗan yara masu tamuwa. Dan jaje ta ba da hannu Nabila ya wuce, ita ma Basma ta canja hannu inda za ta koma hotel. Bata rai Hamida ta yi ta ki mishi magana. Maganar duniya ta ki ta kula Nabil. Yana shiga gida kafin ya fito a mota ta riga shi ficewa da sauri. Ya gano kishi take ya ce, Fifi na magana fa. Falo ta wuce tare da wucewa sama. A step ɗin ya kamo hannunta. Ya ce, menene haka ne dan Allah sai magana nake. Kin wani kumbure fuska. Ganin ta ki kula shi ya fara rarrashi ya ce, haba Fifi, kin ga dan Allah ba sai kin hau saman da kanki ba ma, hau bayan goya ki. Ako tana jin haka ta ɗane bayan shi ta fara murmushi. Cewa ta yi, kai ni ɗakin ka ba ɗaki na za ka kai ni ba. Sai da ya je ɗakin zai sauke ta ce, a'a na fasa mai yadda ni ɗaki na. Yana kai ta ta ce, da ni falo. Haba Fifi dan Allah da kuma an goya ki sai ki raka wahalar da ni. Ai yau kamar yarinyar iyaye haka nake so ka riƙa yawo da ni in dai kana son daina fushi. Ganin za ta wahalar da shi ya dada ita falo ya sauke ta. Tana ta dariya ganin yanda ta jiga ta sai nishi yake yi. Allah ke kuwa kin cika mugunta, kalli sai da kika wahalar da ni tukunna zaki riƙa dariya. Amma da kin sha kunu kin ki kula ni. Suna zaune tana ta hiriritarta. Wayar Nabil ce ta kara yana ɗauka ya ga Mimu ce. Ɗauka ya suka gaisa ta ce, ina Hamida? Ya ce ga tana a gefe.
Karɓa ta yi ta ce, "Hamida, kwana biyu ba mu gaisa ba. Na ce bari in kirawo." "I wallahi Mimi, makaranta ce ta riƙe ni." "Ayya, na manta, yanzu fa an zama 'yan makaranta. In ce dai ana yin karatu." "Wallahi lafiya ƙalau, ina karatu. Ina Abba? Na kira shi ran nan bai ɗaga ba. In ce dai kowa lafiya." "Lafiya ƙalau suke, a mai da kai fa don Allah. Dama na kuko ne in ƙara jaddada miki, ki kula da Nabil fa, kar a karya dokar likita." Hamida ce ta rufe ido wai ta ji kunya, ta ce, "Insha Allahu." Sai da suka gama wayar tana noke-noke. Nabil ɗin ma ta kasa haɗa ido da shi. Ban ɗaki ta shige domin ta wanka, shi ma ya koma ɗakinsa. Ya wanka ya shirya, sannan suka ɗauko littattafai domin koya mata karatu. Haka abin ya kasance har Hamida ta sati 2. Kullum bai da lokaci. Yanzu securities ne ke kai ta su ɗauko ta daga nan, bai sani ba ma. Ta ce kuma za su na koya mata mota. A ɗan wannan lokacin take ɗan koya a wajen saboda so take ta bawa Nabil mamaki, sai dai kawai ya ga ta iya mota. Idan kuma babu Islamiyya, nan ma za ta takurawa masu kaita a koya mata mota. Don haka rambanin kaita a gidan Mimu take yi. A haka ta ƙwarya mota, hannunta dai bai faɗa ba, duk bai sani ba. Lokacin kuma bikin Basma saura wata ɗaya. Alhaji Sa'idu ne ya je zance, ta haɗa mishi girki na alfarma. Suna hira ya ce, "My love, ba abin da ba zan miki ba a rayuwa matuƙar zaki nuna min ƙauna." Katon tumbinsa ta kalla, ta ɗan taɓe baki, sannan ta murmushin dole. Saboda mai kuɗi ne, ta ce, "Komai nake so za ka yi mani?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Ko kisan kai ne?" Ya ce, "Shi ya fi komai sauƙi. Kes nawa na kashe irin wannan? Yaro na ma ya kashe wani, na fita na shiga, na sa an sake shi, kuma ya kashe banza. Ni kaina mutane nawa na kashe, kuma ba abin da aka iya yi min. Ai yanzu in kin ji hukuma ta kashe wani, to talaka ne mara galihu. Dan abin da kike so ki yi kai tsaye. Ke idan ma so kike a kashe miki a gabanki, ina da shahararrun 'yan daba." Basma ta ji daɗi, ta ce, "A gabana nake so a yi. Wata ce ta zalunce ni, ta ci amana ta. Ranar da za a kai ni gidanka, ranar nake so a gabana a kashe ta." Alhaji Sa'idu ya ce, "Ƙaramin aiki ne ma ashe. Mace ce, karki damu my love." Basma ta ce, "Ina son ka." Nan ta zuba mishi abinci. A baki ta fara bashi. Yana ci yana wani murmushi har ya gyatsa. Ta gyara mishi hula, yana ta wani washe baki yana murna ya samu budurwa zuƙeƙiya. Yau Asabar, Nabil yana wajen da yaransa ke aiki. Hamida tana gida, sai ga wasu mata su uku sun shigo da wata jaka katuwa da kayan aiki kamar 'yan foliyo. Security ne suka sanar mata, ta ce a ce su shigo. Har falo aka rako su, duk da 'yan birni ne, amma sun ga haɗaɗɗen gida ya sha kuɗi, sai kalle-kalle suke yi, ko ina kamshi na tashi yana kyalli. Hamida suka kalla, ta zuba kyau cikin wata riga ai kanti mara nauyi mai siririn hannu maroon, da gani ka san mai tsada ce. Sun yi zaton irin 'yan wulakancin matan birni ne. Kallon su ta yi, duk wasu a jigace sun sha rana, ga yunwa daga gani sun kwaso ta. Murmushi ta yi ta ce, "Bayan Allah, me kuke raba mana ne?" "Gwamnati ce ta aiko maganinta, kullum ba za a riƙa barin mu huta ba, kuma ba maganin arziki ba. Ba a ba mu maganin arziki sai wani na malaria ko? Duk kun jawo yaran mu sun kanjame saboda ƙwayar da ake ba su. Sai yaro ka zare mishi ido, shi ma ya zare maka." Dariya suka dinga yi, suka ce, "Ai mu ba ma wannan muka kawo, masu ƙananan ciki muke aunawa, idan an tabbatar da cikin sai a ba da maganin ƙarin lafiya da kai da jaririn." "Ahab, na san ba zai wuce wannan ba, da wannan maganin da tallafe-tallafe. Ai gwara a sako mana da kaya su yi arha mu rinka siya, amma duk an tsada mana rayuwa." Ta ce, "Amarya ce ni, ban da ciki." Ɗaya ta ce, "Ta yaya kika sani in dai ba gwada ki aka yi ba?" "Ke karki mun tambayar ya uwata ta haife ni mana, ba da ciki, amarci muke sha. Na ga dai yunwa kuke ji, bayan Allah ku zauna na zuba muku abinci ku ci ku koshi, gashi nan duk kun fita a hayyacin ku." Dariya suka yi, ta wuce kicin suna ta yaban Hamida, ta kinkimo musu wani haɗaɗɗen flask da plate, ga ruwa da lemo. Ta ce, "Gashi nan ku cika cikin ku, ku saki jikin ku. Gwamnati tana ta wahalar da ku. Wallahi ku yi auren ku, na ga alama a 'yan mata ne ku." Suka ce, "Ai an ce aure rahama ne, Allah ya ba mu mai son mu." Hamida ta ce, "Amin, rahama kai. Ai ni ban gane ba sai da na shigo daga ciki." Suna ta dariya, tana ba su dariya.
Abin dariya take ba su, amma ita ko a jikinta ba ta yin dariya. Tana zuba musu abinci, fried rice ce da soyayyen naman kaza, sai gashi sun kwashe abinci tas. Ta ce a ƙara muku, suka ce sun koshi. Ta ce don Allah kar ku yi kara, yanzu an waye an daina wannan. Ta sake zuba mun suka lashe, kaɗan suka rage, suka sha ruwa da lemo, sannan suka dinga mata godiya suka ce za su tafi. Ta ce ku gaida gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.